Hukumomin shari'ar Jamhuriyar Nijar sun sanar da cewa binciken da suka gudanar ya ba da damar gano wasu ƙarin bayanai da ke gasganta zargin yunƙurin Bazoum na tserewa da iyalinsa. Domin a kwanakin baya an yaɗa labarin cewa Bazoum ya so ya tsere da iyalinsa. Sojojin da suka yi juyin mulki da kansu ne suka ba da wannan sanarwa. Bayan an ƙaddamar da wannan bincike, sun ce sun kama kuɗaɗe da dama da wasu tarin kayayyakin aiki a fadarsa. Kafin na saka muku wannan labari ku saurara, ya kamata ku san wani abu. Ya kasance ba duk abin da kuka jiya ba ne za ku ce eh da gaske ne ko kuma ku ce eh ƙarya ne. Domin yanzu muna cikin zamanin yaƙin labarai. Ana aiki da labarai ne domin a yi yaƙi. Yaƙi yanzu ba sai an ɗau bindigogi ba domin a yi yaƙi, labarai kawai sun isar. Idan mutum ya fito ya ba da labari akan wane, nan take sai mutane kaza su ɗauki abin da wane ya faɗa cewa eh da gaske ne. Alhali watakila ba dukkan shi ba ne yake kasancewa gaskiya. Kenan ku yi hatara da duk labaran da kuke karantawa, ba dukkan su ba ne suke gaskiya. Wasu tsara su ne kawai aka yi. Ga wannan labari ku saurara.
Da yake bayani a gidan talabijin RTN mallakar gwamnatin Nijar, alkali mai shigar da kara a kotun ɗaukar ƙara ta birnin Yamai, Salisu Shebu, ya ayyana cewa bayanan da suka tattara sun yi nuni da cewa sun gano an ɗauki hotunan barikin dogarawan fadar shugaban ƙasa da suke zargin hamɓararren shugaban ƙasar ya tura wa Faransawa. Sannan ya ce sun bankaɗo tsarin da aka kitsa a ƙoƙarin tantance filin da jiragen helikwafta za su sauka su ɗauki shugaban da iyalinsa domin kai su birnin Kebbi.
Des filmages du camp de la garde présidentielle dont les images sont envoyées.
Mai shari'a Salisu Shebu ya kara da cewa binciken kayayyakin da aka kama a hannun masu yunkurin tserewar da wanda aka gudanar a fadar shugaba Bazoum sun ba da damar kama makudan kuɗaɗe da kadarori masu daraja.
Une fouille minutieuse des colis et une perquisition opérée dans la résidence de l'ancien président.
Ya ce miliyan 86 da jika 250 na sefa da dalar Amurka 17,017 da euro 3,833 da pound na Ingila 5 da Ghana cedi 16 da zinare gram 2,800 da azurfa gram 333 da kwamfutoci uku da na'ura guda ta ɗaukan hoto da wayoyin hannu 13 da layukan waya masu tarin yawa da takardun filaye kimanin 25 da dai wasu wayoyi sama da 10 da aka lalata da bindiga samfarin Beretta da sauran kayayyaki. Sannan an kama kuɗaɗe miliyan 68 na sefa da kuɗaɗen ƙasashen waje a hannun wasu dogarawan fadar shugaban ƙasa da ake zargi da hannu a yunkurin tserewarsa.
13 téléphones portables, 25 actes de cession.
Wani na hannun daman hamɓararren shugaban ƙasar Sahanin Muhammadu da ke mai da martani akan waɗannan zarge-zarge na kallon abin a matsayin yunkurin shafa kashin kaji.
Bayan mun saurari wani jigo cikin kuci General Tumba a ƙasar Lome, inda ya kwatanta cewa da a wannan da shugaban ƙasa ba su ga wace irin technology ta zamani ce wadda ya kamata a zo da ita wadda za a iya kai musu hari a samu galaba, wanda ya kwatanta ma idan an ka ce ana son a hidda shi shugaban ƙasa, ko shakka babu sai dai a ɗauki gawa tai. Kusa annan yanzu ku unhwani da shari'a ku ce wai a'a, har yanzu ku kuna nan bayan zance haba. In mai hwaɗi bai da hankali, to mai saurare yana da hankali. Kuma su sani wa da Allah yana nan, hukuma Allah bai kwana.
To amma a ra'ayin shugaban ƙungiyar Grass Gayya, Salisu Amadu, na ganin bai kamata ya gaugawar yanke hukunci kan bayanan na hukumomi ba.
Sha'anin shari'a ba a anticipate, ba a gaugawa kada miya dawa na rumbu. Paske shari'a wata gona ce daban wadda duk lokacin da ka ɗauke ta sai ka ga a ce ta huce wannan bayanan. Gidan shugaban kasa dan an ce an samu kuɗi, miya amma mamaki a ciki? Gidan shugaban kasa dan an ce an samu zinariya, miya mamaki a ciki? Ba dan an ga kuɗi ba za a ce ga muno kuɗin, ba dan an ga zinariya ba za a ce ga muno wani zinariya, ba dan an ga wani kama kame za a ce ga muno. Sai shari'a ta yi bincike a huddo a huɗu menene wannan abin mun hoshi kuma miye za a yi da shi.
A ranar 20 ga watan Oktoba da ya gabata ne majalisar sojoji ta CNSP ta ba da sanarwar daƙile yunkurin tserewar shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da jami'an tsaronsa biyu, har ma da masu dafa masa abinci su biyu, lamarin da ya haifar da babbar muhawara a tsakanin 'yan ƙasa.